A wasu ku ya kamata ku bi Bello Turji cikin dajin nan, ku kamo shi. Musamman wanda suka ce wai kar a yi sulhu da shi, a bi shi, a yake shi, a kamo shi da sauran ta'addan nan. Amma yanzu ya za a je a kamo shi? Wai suka ce mini, wai wani ya kira ni Kibla FM, wai jami'an tsaron ba su iya aikin ba, ga yanda ya kamata ga yi, ga yanda ya kamata yi. Na ce to dan wa, kai ka ce baka son sulhu, kai da abokannanka, me zai hana ku bi shi cikin dajin nan, ku kamo shi, ya sa noma samu sauƙi? Shi ya ce, ah, Mr. Fuad, muna jiran dai gwamnati ya ba mu izini sannan mu je mu yi. Na ce, ah, dan wa, nan muke Kibla FM, nan muke Kibla FM, muka ga wani mawaki ya yi waƙa, bai kai wani 24 hours ba an bi shi gida, aka kona mishi gida, aka kai wani kaza ma da ke gidan nan ma wani taba kazan, duk ba da izinin gwamnati ba. Amma da an ce a shiga dajin na ji a kamo Bello Turji, she ka gan masaje, ka gan shi kato ina sayayye, she ce wani jiran gwamnati ba shi izini. Kai kai, inda haka za ku saura kuna jira, kuna jira, yayan mutane na wurin nan, sai ka ci kara sulu, ya za su kare kenan? Kullum kuna jira. Eh, ku make decision, mu ga ku nuna kamar ku mazaje ne, ku shiga dajin nan.